Isra'ila ta halaka aƙalla mutum 50 a zirin Gaza, ciki har da ƙananan yara. Tsigaggen shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya gagara kamuwa a wani sabon yunkurin damƙe shi. Hatsarin jirgin sama a Californiyar Amurka ya halaka mutum biyu tare da jikkata 18. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun fice daga gidan tsigaggen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan shafe kusan sa'o'i 6 ba tare da nasarar kama shugaban ba. Wannan shine sabon kikikakar siyasar da ƙasar ta gani a baya-bayan nan, wanda ya kasara ta bayan tsige shugabanninta biyu a cikin wata guda. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ta janye masu bincikenta bayan jami'an tsaro da ke gadin Mr. Yeol sun haranta musu kutsawa cikin gidansa sakamakon tsaron lafiyarsu. Hukumar ta yi Allah wadai da halin da tsohon shugaban ya nuna na ƙin amincewa da bin doka bayan zarge-zarge da ake masa. An shafe makonni ana ƙoƙarin Mr. Yoon ya bayyana Wato an shafe makonni ana ƙoƙarin Mr. Yeol ya bayyana don amsa tambayoyi, amma ya riƙa sulalewa. Yadda masu bincike suka riƙa ganin ba, wato a baya-bayan nan an yi masa, ko kuma gani da aka yi masa a baya-bayan nan shine na ranar 12 ga watan Disambar 2024. Lugudan wuta da Isra'ila ta yi akan tsakiya da kuma kudancin zirin Gaza ya yi sanadiyar mutuwar mutum aƙalla 50. Ɗaya daga cikin wuraren da jiragenta suka yi ruwan wuta har da wani sansanin jin ƙai da aka keɓe a matsayin tudun mun tsira domin ba da agaji. Kamar yadda ta saba faɗi dai, Isra'ila ta ce farmakin ya hari wani babban jami'in ɗan sanda ne, kuma ta zargi Hamas da mutuwar fararen hula. Tun a ranar Alhamis sojojin na Isra'ila suka fara ruwan wuta da ya halaka adadin waɗannan mutanen har ya zuwa ranar Juma'a. Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya ce ya umarci wata tawaga daga ƙasarsa da ta ci gaba da tattaunawa kan yiwuwar tsagaita wuta da ake yi a ƙasar Qatar. Mutum biyu sun gamu da ajalinsu a yayin da wasu 18 kuma suka samu raunuka a wani haɗarin ƙaramin jirgin sama a California na ƙasar Amurka a ranar Alhamis. 'Yan sanda sun bayyana cewa jirgin ya kubuto kan wani gini da ake sana'ar haɗa kujeru da gadaje, inda mutane a ƙalla 200 ke aiki cikinsa yayin aukuwar hatsarin. Mai magana da yawun 'yan sanda a yankin Fullerton, Christy Wells, ya ce ba a kai ga bayyana sunayen waɗanda suka rasu ba, sannan ba a san ko daga cikin waɗanda suke cikin jirgin ne ko kuma ma'aikata da ke ƙasa ba. Jirgin ya faɗi ne bayan minti 2 da tashinsa daga filin jirgin saman garin Fullerton da ke da nisan kilomita 10 daga Disneyland, kamar yadda shafin intanet da ke bibiyar zirga-zirgar jiragen sama na Flight Aware ya bayyana. Masu kashe gobara da 'yan sanda sun isa wurin da haɗarin ya auku tare da daƙile wutar da ta tashi da kuma hana ta yaɗuwa zuwa sauran wuraren kasuwanci makwabta. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Wani hayaƙi mai duhun gaske ya lulluɓe babban birnin India New Delhi a yau Juma'a, abinda mahukunta ke cewa ka iya kawo tsaiko a harkar tafiye-tafiye a ƙasar. Mahukunta sun yi gargaɗin cewa hayaƙin zai ƙara lalata iskar da ake shaƙa, sannan a wasu wurare mutum baya iya ganin gabansa, abinda zai haddasa tsaiko a filin jiragen birnin. Ƙungiyar da ke duba ingancin iska ta ƙasar Switzerland IQ Air ta faɗa cewa birnin New Delhi ne ya kasance na uku a duk duniya a jerin biranen da iskar su ta fi gurɓata a yau Juma'a. Tun a farkon wannan hunturu ne dai New Delhi ya shaida ƙaruwar gurɓacewar iska, kuma masana na ganin ci gaba da shakarta ka iya illa ga lafiyar ɗan adam. Ko da yake zuwa ɗazu ba a kai ga soke tashin jirage ba tukunna, kamar yadda wani mai magana da yawun mahukuntan filin jirgin saman birnin na New Delhi na India ya faɗa. Tsibirin Kanari ya karɓi adadin baƙin haure da ya kai 46,843 da suka shiga ƙasar ta Sifaniya ta haramtacciyar hanya a shekarar 2024 bayan bi ta tekun Atlantika mai haɗarin gaske. Alƙaluman hukumomi sun nuna cewa wannan adadin ya ƙaru ne daga wanda aka gani a shekarar 2023, abin da ke nuna ƙaruwar masu neman shiga Turai ko ana ha maza ha mata. Wannan sabon adadin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar wacce ke cikin tarayyar Turai ta karɓi 'yanci rani 63,970 a shekarar 2023, a cewar ma'aikatar harkokin cikin gidan Sifaniyar. Hukumomin kare iyakokin ƙungiyar tarayyar Turai Frontex Ko kuma hukumar ta faɗa cewa tsallakawa zuwa cikin Tarayyar Turai daga Janairu zuwa Nuwamban 2024 ya ɗan ragu da kashi 40, amma kwatsam sai sake ƙaruwa da kashi 19 cikin 100 bayan samun masu bi ta tekun na Atlantika. Hukumar ta ƙara da cewa 'yan ƙasashen Afirka da suka hada da Mali da Senegal da Morocco ne suka fi yawa daga cikin masu neman kutsawa Turai ba ji ba gani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
To a rahotannin namu na safiyar nan za ku ji cewa a Najeriya mazauna jihohin Sokoto da Kebbi na martani kan hukuncin kotun koli da ya umarci a riƙa tura wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye daga gwamnatin tarayya farawa daga wannan watan na Janairu. Sannan almajirai a jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya sun fara nema wa kansu mafita a yayin da abinci ke wahalar samuwa daga jama'ar gari. To amma bari mu buɗe shirin daga ibtila'i da ya shafi ƙasar da tafi kowace arzikin zinare a nahiyar Afirka. 'Yan kasuwa a ɗaya daga cikin manyan kasuwannin gwanjo a Accra, fadar gwamnatin Ghana, na ci gaba da ƙirga asara da suka tafka sakamakon gobarar da ta tashi a kasuwar a ranar Alhamis. Ko da yake babu asarar rai da aka samu, amma gobarar ta laƙume dukiya ta biliyoyin CD. Daga Accra ga rahoton Jamila Ibrahim Mai Zango.
Wannan dai kuka kenan na wasu matan kasuwar da basu ma san yadda za su yi shi ba, takaicin asarar da ƙonewar kasuwar ta Kantamanto mai girman eka 24 ɗauki da 'yan kasuwa sama da 40,000, kuma da ake sauke dilan gwanjo kusan miliyan 15 a kowane mako da gobarar ta laƙume ƙurmus, a cewar wani mazaunin kasuwar. Ya ce an saba samun gobara nan wajen, amma ban taɓa shaidar al'amari kamar wannan ba, sai dai Allah ya agaje mu. Kamin isowar motar kwana-kwana ta fari gobarar ba ta yi tsanani ba, amma kamar dai kada a ce ta iso tana ban ruwa sai wutar ta ƙara tashi balbal. Muhammad Idris, wanda ya kai jiki daga jin labarin, ya ce babu na cewa.
Da yake ba mu nan, amma kamin mu zo dai gaskiya ai barna komai ya kore kamin kai nan dai ba inda za ka shiga, wuta ne ko ina.
A gobarar da rahotanni ke cewa mutum ɗaya ya ƙone ƙurmus yayin da da dama suka jikata, in ji Muhammad Idris. Asara dai kan ba a magana.
Oh, an yi asara, gaskiya an yi asara. Akwai wayanda suka yi suma ma da aka zuba musu ruwa an ka ɗauka su. Ku da daidai ba a batun shi.
Ita ko wannan ta ce na ciyo manyan basuka ina biya a hankali, yanzu wani magani zan yi na magance wannan? Shekara ɗaya tak da mutuwar mai gidana, ga iyaye na raye ina fama da nauyinsu, ga kuma 'ya'yana. Ta ce jiya jiyan nan na ɗauko dilan gwanjo 18 da bashi miliyan 50 da na ciyo, banda kayan yunifom na 'yan makaranta da na tara a akwati cike makil tunda ana hutu, duk sun ƙone, ga ƙanne masu dogaro da ni. A yayin da wani mukaddashin ministan ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi ke zargin an cinna wa kasuwar wuta ne da ke da nasaba da siyasa, shi kuwa ministan birnin Accra Titus Glover cewa ya yi. Duk shekara wani al'amari na maimaituwa kamar al'ada, amma yanzu ga kwamandan 'yan sanda nan tare da ni, kuma tambaya ta yaya hakan ya faru, domin akwai jami'an sintiri na dare kuma da cancantar su sani cewa a wannan yanayi ne akan huskanci ire-iren wannan gobara, don shi da waɗanne hikimomi da ƙwarewar aiki ne suke amfani, mai suke yi? To ko dai a iya tambayar nan za a tsaya ko kuwa za a kawo sauyi? Ita dai hukumar kwana-kwana ta ɗora alhakin rashin iya cin ƙarfin gobarar ne sakamakon yanayin tsarin kasuwar duk da motocin kashe gobara 13, a cewar shugaban hukumar kwana-kwana na birnin Accra, inda hukumar ta fara razana tun a makonni 2 da suka wuce. Daga 20 ga watan Disamba da ta shuɗe aka tashi da gobara 39, 21 an yi gobara 33, sai kuma gobara 44 a 22 ga watan Disamban, wanda daga ciki 34 a gidaje ne, kana 31 gobarar daji. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
To idan muka je Najeriya, dakarun ƙasar na ci gaba da aikin kakkaɓe masu satar ɗanyen mai a yankin Niger Delta. Tuni dai sojojin ƙasar suka sanar da samun nasarar kama dubban litocin man fetur da aka yi ƙoƙarin yin awon gaba da su. Sai dai wasu mutanen yankin na cewa akwai kurakurai tattare da wannan sabon yunƙuri. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoton.
Fasa bututayen ɗanyen mai tare da satar ɗanyen mai ɗin a sassan yankin Niger Delta mai jihohi shida al'amari ne da aka fasara shi da wani bala'i da ya daɗe yana afkawa kan wannan muhimmiyar haja ta Najeriya da kusan ta dogara kacokan kansa. Kuma ko da yake hukumomin ƙasar sun saka jami'an tsaro da suka hada da na sojin ƙasa da na ruwa da na sama game da 'yan sandan ruwa wato Marine Police, sannan ga jami'an Civil Defense, tungar barayin na mai da alamu sai gaba-gaba take yi a kullum. Barayin na ɗanyen mai dai sun kai ga iya tace shi a bayan fage, inda daga bisani suke cefanar da hajar kananzir da diesel da kuma fetur a bakar kasuwa. Laftanar Kanar Danjuma Jona shine jami'i mai magana da rundunar sojin Najeriya shiya ta shida, wato ɗaya daga rundunonin sojoji da ke yaƙi da barayin mai a yankin na Niger Delta.
Akalla dai kafin mu fara wannan yaki tana da sane mai tana miliyan 1.400, amma a yau mun samu nasara, tattalin arzikin ƙasar nan ana samu yanzu miliyan 1.800 zuwa sama. Kagan an samu nasara sosai akan wannan masu satan mai a nan Niger Delta. Eh, akalla dai ka san wannan yaki da masu satan mai mun fara shi da jimawa. Ta kowace sati mukan ba da rahoto ayyukan da muka yi a nan Niger Delta. Duk wanda muka kama yana harkan sacin mai, mukan ba miƙa ma 'yan civil defense, su suke da responsibility na prosecution. A taƙaice dai an kama mutane zai fi sama da 100 yanzu, kuma mai da aka yi recovery za ta fi miliyan 20 da su kagan nan za a ce an samu nasara sosai. Muna kan operations kuma za mu ci gaba.
Wani Mr. Zion da tawagarmu ta manema labarai ta taɓa riskarsa cikin gungun 'yan satar mai tare da tace shi ta bayan fage a garin al'ummomin Ibomo Toro, jihar Bayelsa, ko da ke dai ya tuba tuni, ya ce.
The big people who are doing the bunkering, nobody mentioned them. The illegal
Ya ce sau tari ba a faɗar sunayen manyan 'yan satar ta mai. A gaskiya waɗanda ke cikin gwamnati ne kuma 'yan siyasa ke wannan ɗanyen aiki.
Is NNPC.
Tsakanin shekarar 2003 zuwa 2008 kawai, Najeriya ta sha hasarar dala miliyan 22,500 kullum sakamakon ta'adar barayin na mai, ba da bayan ɓarnata muhallin yankin da suke yi. Mr. Maurice Alagwa, jami'in kare muhalli na ƙungiyar Environmental Rights Action Friends of the Earth, ya ce.
They are complaining bitterly that they are
Ya ce al'ummomi na ta kokawa yanzu cewar kusan ko'ina a kewayensu ya gurɓata, kama daga ruwaye zuwa ma tsandaurin ƙasa, kuma wannan matsala daga dukkanin alamu 'yan satar ɗanyen mai ne ke haddasa ta.
Continuously polluted, crude oil coming all the way from Biseni.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga kudanci sai kuma arewacin Najeriya, inda mazauna jihohin Sokoto da Kebbi ke martani kan hukuncin kotun koli da ya umarci a riƙa turawa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye daga gwamnatin tarayya farawa daga wannan watan na Janairu. Daga Sokoto birnin Shehu ga rahoton Muawiya Abubakar Sadiq.
Dama tun can farko akwai zarge-zarge na watsar da ƙananan hukumomi tare da rashin sakar masu mara ta fuskar samar da roman dimokuraɗiyya kamar sauran mazauna alƙarya. A Shafa Edikku Labani wani mazaunin ƙaramar hukumar Silame ta jihar Sokoto ne.
Yau da daga shi nan wanga honho tiƙa tiƙa wanda aka ce bol wanda aka buga da hannu, ƙaramar hukuma ba ta yin shi da kanta. Talaka wanda a zaune karkara shi bai san me aka ce ma demokuraɗiyya ba, bai san me aka ce ma kuma roman demokuraɗiyya ba. Muna fata na cewa a ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu. Mun ji daɗi, mun yaba da wannan ƙoƙarin kotun tarayya ta yi.
Can ma jihar Kebbi mazauna ƙananan hukumomi da yawa sun ta bayyana irin yadda suka ji dangane da batun samun 'yancin gashin kan ƙananan hukumomi. Ɗan Asabe mai fata Yawuri mazaunin ƙaramar hukumar Yawuri ne a jihar Kebbi.
Gaskiya mun ji daɗi da wannan mataki da aka ɗauka. Muna yi ma shugabannin ƙananan hukumomi fatan alheri. Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya ɗore. Muna fata kuma mu al'umma za mu gani a ƙasa.
A yanzu dai talakawa na fata da jiran ganin ƙananan hukumomi sun soma samar da kayan more rayuwa albarkacin mulkin dimokuraɗiyyar. Zaidu Bala Kofa Sabuwa birnin Kebbi shine shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a Najeriya.
Tura kuɗin direct gare su su yi aiki zai sa a samu walwala, a samu ci gaba, talauci shi ragu, matsalar tsaro abubuwan su to da sauƙi. Sannan kowace mazaɓa dole ta samu nata aiki.
Sai dai yayin da ake fargaba akwai rashin jituwa tsakanin gwamnoni da shugaban ƙasa akan samar da 'yancin gashin kan ƙananan hukumomi, a wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar ta Najeriya akan harkar yada labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya jaddada muhimmancin 'yancin gashin kan ƙananan hukumomi wajen ci gaban ƙasa da kawar da raɗe-raɗin rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasar da gwamnoni. Farfesa Yahaya Tanko Baba masanin kimiyyar siyasa ne a Najeriya.
To abin da ake jira a gani, shin idan waɗannan kuɗaɗe an aike ma ƙananan hukumomi da su, gwamnoni za su bar waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi su aiwatar da ayyukan da tsarin mulki ya tanada ƙananan hukumomi su yi da kuɗaɗensu da aka aiko musu, ko a'a?
A wannan wata na Janairu ne dai kotun kolin ta Najeriya ta bayar da umarnin a aiwatar da tsarin turawa ƙananan hukumomin kuɗaɗensu kai tsaye. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
Da kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa ko ma shafinmu na sada zumunta na Facebook domin sauraron mu kai tsaye. Za ku iya karanta labarai ma da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Ni ne Salihu Adamu Usman, ga wata sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Kama daga sauyin shugabanci a ƙasashen Amurka da Ghana a farkon sabuwar shekarar nan zuwa babban zaɓen ƙasa da za a yi a Jamus a watan gobe. Wasu kenan daga cikin batutuwa na siyasa da ake sa ran shaidawa a wannan shekara ta 2025. Dagulewar matsalar tsaro da mata azarar tsadar rayuwa gami da rikicin diflomasiyya tsakanin Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen Sahel na cikin matsalolin da hukumomin waɗannan ƙasashen ba su yi nasarar magancewa ba a shekarar da ta gabata. Menene ya hana su cimma wannan buri? Me ya kamata a yi domin ganin an cimma nasarori a sabuwar shekarar nan? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da za a nemo amsoshinsu a cikin shirinmu na ra'ayin malamai da zai zo muku a ranakun Asabar da kuma Lahadi.
To madalla, sai ku tara a shirye-shiryen namu na ƙarshen mako. Yanzu kuma sai Arewa maso gabashin Najeriya. Almajirai a Bauchi sun samu wani sabon tsarin rayuwa maimakon barar da aka san su da ita domin neman abin da za su sanya a bakinsu. A hali yanzu dai a wasu sassan Najeriya sauran jama'a ma kowa na ta kansa, lamarin da ya sa samun abinci ke yi wa almajiran wahala. Wakilinmu na Bauchin Aliyu Muhammad Waziri ya duba mana irin tsarin da almajiran suka bullo da shi domin neman mafita.
Salamu alaikum, akwai abinci ne, ga gawayi mu bayar.
Salamu alaikum, akwai abinci, ga gawayi mun kawo.
Wasu daga cikin almajiran kenan yayin da suke ƙoƙarin neman na kansa irin wannan lokaci da rayuwar ta yi kunci wa marasa ƙarfi daga cikin al'umma a Najeriya. Baya dai almajirai ba su cika kama wata sana'a ko kuma aikatau a gidan jama'a domin a ba su ladansu na abin da za su ci ba, sai dai kalilan daga cikinsu da kan yi domin samun kuɗin da za su na kashewa ko kuma biyan wasu bukatunsu na rayuwa. Bisa la'akari da wadatuwar abinci a tsakanin jama'a a shekarun baya, wadda hakan ya sa idan suka fita bara sukan ci su sha cikin sauƙi kafin yanzu da rayuwar ta yi tsada, kamar yadda muka tattauna da wani daga cikin almajiran da suka bullo da hikimar neman gawayin.
Wallahi kango muke zuwa, shi ne muke yin gawayi. Dole he mun laluma sannan mu je a ba mu.
To ba kamar kawai bara kuke yi ba, ku je ku ci irin bara da kuka saba ba ku, me yasa yanzu kuka da neman gawayi?
Yi wallahi wahala ce ta sa.
Idan kun yi bara yadda kuka saba ba a baku abincin ne?
Ana ba mu amma ba sosai ba wallahi.
To me yasa ba ku kamar so ku sayar a baku maimakon abinci a baku kuɗi?
A muna jin wani lokacin yunwa ne muke ji, shi yasa ba ma so a ba mu kuɗin.
Kuɗin baya isan ku saya abinci ne?
Yi wallahi.
Iyaye mata da suke gida kuma suke kula da sarrafa girki wanda dole sai da makamashin ake yi, su ne kai tsaye suka fi mu'amala da waɗannan almajirai domin kusan duk wasu barace-baracen almajiran a kunnensu ne. Sai dai kamar yadda akasarin al'umma ta sani, uwa ta fi tausayin yara. Don haka ne ma kuma Malama Asma'u Muhammad, wata uwa, take ganin ci gaba ne ta wata fuska ga makomar almajiran wannan hikimar da suka bullo da ita.
Kuma wannan lamari da yake faruwa da almajirai gaskiya abin sha'awa ne a wajen mata, wanda da almajirai ba su da abin yi daga bara ɗin sai ma wani lokaci ɗan taɓa kayan mutane da sauransu. Amma yanzu kuma sai gashi Allah da hukuncinsu sun samu wata hanya mafi sauƙi. Za a iya cewa yanayin ne ma ya kawo ko yaya dai, wanda bai da halin da zai je ya siyan wannan ɗin zai masa sauƙi. Kai ya ma yi sauƙi sosai.
Su ma dai magidanta waɗanda abin da za a sayi makamashin a gidan daga wajensu yake fitowa, sauƙi ne ya samu a gare su, ba ga su almajiran kaɗai ba da suka bullo da dabarar, a cewar Malam Muhammad Musa Bala, wani mazaunin unguwar Kandahar a Bauchi.
To yanzu kai in za ka fita yanzu, dole sai ka cire ₦500 da za a yi amfani da shi domin makamashi. In an sauke abincin nan da shi za a ɗan ɗora ruwan da za ku zo ku yi wanka. Idan ko aka rasa haka, za ka zo ka samu yaranka da ita iyalinka ma hakan bai samu ba. Saboda haka idan itacen da yaran suke bayarwa, in kai la'akari da abincin da ake zuba musu ma, kaman kai ne da riba.
Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya. Bayan da Isra'ila ta gama ragargaza asibitin Kamal Adwan da ke zaman asibiti ɗaya tilo da ya rage a zirin Gazan Falasɗinawa da kuma ci gaba da korarsu daga arewacin yankin da Isra'ilan ke kafa sansanonin sojinta a cikinsa, duban mazauna yankin sun ƙara shiga cikin halin ni'yasu, kamar yadda za ku ji a rahoton da Mahmud Yaya Azare ya aiko mana.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO dai ta yi gargaɗin samun karuwar mace-mace a zirin na Gaza sakamakon koran ɗaruruwan majinyata da likitoci daga asibitin na Kamal Adwan, wanda shine ɗaya tilo da ya rage a zirin.